Tumba Gwaska ta yi wa matasan 'yan fim wankin babban bargo. Tsohuwar jaruma Tumba Gwaska ta bayyana yanayin rashin ladabi na wasu daga cikin matasan 'yan fim mata a matsayin dalilin da ke rage musu karsashi da martaba a idon tsaffin jarumai kamar ta. Inda ta bayyana hakan a matsayin wani tasgaro da zai iya zama cikas ga sana'a da ɗaukakar su. Tumba ta yi wannan bayani ne a wani shirin podcast na LB Exclusive Bauchi da ta samu halarta. A cikin shirin an tambaye ta ko me yasa ta yi wannan furuci, sai ta ba da misali da lokacin da suka shigo industry cewa sun samu jarumai irin su Nafisa Abdullahi, Hadiza Gabon da sauransu, amma sun ba su girma sun darata su. Amma ta bayyana cewa yaran na yanzu sai ma sun tabbatar da jaruma ce a wuri sannan su yi mata kallon banza su wuce, abinda ta ce ko kaɗan ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Da aka tambaye ta ko ta taɓa jan hankalin masu irin wannan hali na rashin kyautawa, sai ta ce ai ba su isa ba, ita ta tari kowa ta faɗa masa ya gyara halinsa, sai dai duniya ta gaya masa. Kan batun aure kuwa, da aka tuntuɓi Gwaska ta bayyana cewa lokaci ne, amma tana da sha'awar ta yi zuwa nan gaba, kuma ta nanata cewa lallai batun aure idan lokaci ya yi to babu makawa sai an yi shi. Daga nan sai muka leƙa comment section inda muka ci karo da saƙon Official Fati Gombe inda ta ce Tumba Allah ya taro ki, yaushe kika koyi masifa, da fa babu ruwanki. Sai Yusuf Umar da ya ce ni fa wannan fim ɗin Gwaska ne kawai ta yi wanda ya ɗanyi tsawo, amma sai wani ihu take kamar wata shegiyar jaruman nan. Sai saƙon Fa'iza Ibrahim na Haji da take cewa shi ma tambaya yake mata bai dace ba, dole ranta ya ɓace, duk da ita ma tana da faɗa gaskiya. Daga ƙarshe saƙon Limatu Beauty Plug ne inda take cewa ni wallahi mai tambayar ma ya burge ni.
Wata sabuwa.
Bikin baje kolin al'adun gargajiya na jami'ar ABU ya ɗauki hankalin mutane a social media. Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta gudanar da babban bikin baje kolin al'adun gargajiya inda ƙabilun ƙasar nan daban-daban suka bayyana shigarsu ta al'ada, inda suka samu wakilcin ɗalibai daga sassan ƙasar nan. Ƙasaitaccen bikin da aka gudana a farfajiyar jami'ar ya samu halartar manyan baƙi. Ƙabilun ƙasar nan sun samu wakilci daidai gwargwado, inda kowane ya nuna irin kyakkyawar shigarsu da yanayin raye-raye da kaɗe-kaɗensu na gargajiya. Wani abu da ya ƙara ɗaukar hankalin mutane a wajen shine yadda Fulani suka fito da yawa suka nuna irin tasu bajintar, don kuwa wata Bafulatana ta yi shigar fararen kaya irin na masu tallar nono, ta ɗauki hankalin mutane a social media, inda har kawo yanzu hotunan take ci gaba da trending a TikTok da Facebook. Masu sharhi na ta yabawa da yadda wannan ɗaliba ta haskaka taron. Sauran waɗanda suka ɗauki hankali a wajen sun haɗa da 'yan ƙabilar Yarabawa da Kanuri da Ibo da sauran ƙabilun da suka ƙara wa bikin armashi. Jami'ar Ahmadu Bello dai ta yi fice a Najeriya wajen ƙwazo da nuna bajinta a ɓangarori da dama, kuma ta jima tana jan ragamar jami'o'in arewacin ƙasar nan. Duk da cewa wannan ba shi ne karo na farko da ta fara shirya bikin baje kolin al'adun gargajiya ba, amma na wannan shekara ya ciri tuta don kuwa ya ƙayatar fiye da waɗanda suka gabace shi.
Wata sabuwa.
Murja Kunya ta ba wa amarya Rahama Sadau shawara. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na TikTok, Murja Kunya ta bai wa Rahama Sadau shawarar cewa ta killace mijinta ta ɓoye shi, kar ta bari 'yan social media su ƙyalla ido kansa, don kuwa za su shiga su fita don ganin sun raba ta da shi. Duk a cikin wannan saƙo dai, Murja ta bayyana cewa da yawa daga cikin matan social media ba su ji daɗin auren na Rahama Sadau ba, kuma suna nan suna mugun fata bayan sun gama tsinewa Sadau a lokacin da take sharafi.
Murja dai ta yi ƙaurin suna wajen yin ɓaɓatu a social media a duk lokacin da ya kama. Sai dai ana ganin wannan hali na kunya a matsayin aikin ganin ido, don kuwa duk abin da take magana a kai ba shi take aikatawa ba. A comment section ko saƙon Fairat Kedi Bebin So shine yake cewa, "Na daɗe ban yi miki like ba, wato wannan maganar da kika yi gaskiya ne wallahi, Allah ya shirye mu baki ɗaya, maza sai addu'a." Sai saƙon Fatima Fero Kanuri inda ta ce, "Wallahi shi ya sa na ɗauka shawarar ba zan taɓa ɗora wanda nake so da gaskiya in ɗora shi a midiya ba, insha Allahu babu wadda za ta taɓa sanin mijina." Daga ƙarshe sai saƙon Hamisu ya gamen ya ce, "Ka ji maganar hankali, wallahi duk wanda yake miki wani kallo wallahi bai miki adalci ba, Allah Ubangiji ya kare minki." Auren Rahama Sadau ya zo a wata siga wanda ba a saba gani ba, inda mutane masu shahara a social media suke yi. Ganin cewa Rahama Sadau shahararriyar 'yar Kannywood ce kuma 'yar social media, a al'ada auren mutane irin ta yana ɗaukar hankalin duniya wajen yayatawa da bukukuwa daban-daban. Amma a wannan karan sai bayan da aka ɗaura auren sannan ma duniya ta sani, abin da ya haifar da cece-kuce da neman sanin wane ne angon, menene sana'arsa, ɗan wane gari ne da sauransu.
Wata sabuwa.